Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Basiru Sani, mai gabatarwa a cikin shirin nan naku mai suna Duniyar Matasa, inda a yau muka ɗauko babban baƙonmu wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi. To, Malam Awaisu, bismillah.
To, da farko dai sunana Uwaisu Mai Nasara Anka Galadanci, wanda an ka fi sani da cewa Allah ka yi. Mafi yawancin mutane sun fi kirana da Allah ka yi, saboda me? A wancan lokacin mun riga mun hito takara ta Accord Party, mun ɗan sha gwagwarmaya gwargwadon hali. To, taken jam'iyyar tamu shine Allah ka yi, shi yasa mafi yawancin mutane in ba Allah ka yi aka ce ba za su fi gane ni ba.
Za mu iya sanin takaitaccen labari akan karatunka tun daga primary school har zuwa wannan mataki da kake?
To, alal haƙiƙanin gaskiya na yi primary school a Anka Township Model Primary School Anka. Na yi secondary school a GDSS Anka, ma'ana Government Day Secondary School Anka. Da nan kuma Allah ƙaddarci na je tertiary school, na je COE Maru, wato College of Education Maru. Sannan kuma na yi karatu a Geography Computer.
Za mu iya sanin kai ɗan haifaffen wane gari ne?
To, da farko dai gaskiya ni ɗan garin Anka ne, sannan kuma ɗan haifaffen garin Anka a cikin unguwar Galadanci, wato Galadima Ward kenan.
Za mu iya jin labari dangane da wace sana'a kake yi ko kuma wace sana'a kake a kai yanzu?
To, bisa ga fi sabilillahi na yi sana'o'i da dama. Ni kaina ma idan aka ce ma zan iya lissafo su, gaskiya yanzu ba zan iya lissafo su saboda suna da dama. Amma a yanzun nan ina akan sana'ar sai da wayoyi.
Menene ya janyo ra'ayinka akan wannan ƙudurin da kake na wannan takara da ka hito ta Youth Leader Galadima Ward?
To, bisa ga fi sabilillahi, ga nawa ra'ayi na fito ne domin me? Irin halayen da na ga cewa matasanmu na Anka Local Government suke shiga na irin sai mun tura mota daga baya ta dawo tana mana hayaƙi. To, ta wannan ne su 'yan ƙungiyarmu suka neman shawara a wancan lokacin tunda na fito a Accord Party ta ɗan majalisar House of Assembly. Yanzu suka neman ya kamata a ce in fito a youth leader domin in zama shugaban matasan Anka gaba ɗaya. Sai na ce musu a'a, shi jirgin sama da gwaji ya tashi. Ya kamata a ce idan za ka farawa to ka fara daga ƙasa. Shi yasa na yanke shawarar cewa ya kamata in fito a youth leader na Galadima Ward domin me? Idan Allah ya ƙaddarci zuwa gaba sun ga irin jajircewa su 'yan Galadima Ward ɗin da sauran ƙauyukanta, sun ga irin jajircewar da nake yi a kai, da nan ne za su yanke shawarwari a kan ni ya kamata a ce na fito zuwa gaba ba sai tare da na je har inda ba a yi tunani ba insha Allah.
Wace jam'iyya ce uwa a gare ka?
Alal haƙiƙanin gaskiya yanzu jam'iyya mafi uwa a gurina ita ce APC.
Wane ne mai gidanka a cikin siyasa?
To, bisa ga fi sabilillahi ina da masu gida da dama, ko ba gaskiya ba. Domin me? Ita siyasa idan za ka shige ta to ka san don wa kake yin siyasa, kuma wane ne shi, kuma shin wani irin mataki yake a kai. To, bisa ga fi sabilillahi ina da shugabanni da dama a ɓangare na Galadima Ward. Ina da shugabanni irin su Abdulbasir Mai Nasara, irin su Bilyaminu, irin su mai gida Bilyaminu. Kana muna da shugabanni irin su Bakuti, irin su sauran mutane dai ga sunan dai. Saboda mi idan ba lokaci gaskiya balantana a ce na tsaya na tsaro su gaba ɗaya. Kana kuma can shugabana na katakaf shine mai gida na Shehi. Saboda mi duk wani zuga wadda zan takawa ina son Allah ya ƙaddarci a ce yau gani gashi, domin akwai wasu maganganu waɗanda nake so in yi su gani gashi. To Allah ƙaddarci ban samu dama ba. Amma kuma muna akan hanya saboda mi mun sani cewa insha Allahu komai daren daɗewa za mu haɗu. To kuma insha Allah ga wannan lokacin zan cire duk wani abu wanda nake ji ga rayuwata domin in kai ƙorafuffuka akan 'yan uwana matasa halin da muke ciki a cikin garin Anka.
Wane ƙalubale ne ka fuskanta a harkar siyasa wanda ba za ka iya mantawa da shi ba?
Gaskiya haka ne, na fuskanci ƙalubale da dama. Domin me? A ƙalubalen da nake fuskanta wanda can idan ba zan manta ba shine a lokacin before 2023 na fito takarar council a Galadima Ward a ƙarƙashin jam'iyyar Accord Party. To, bisa ga fi sabilillahi mutane da dama sun sha ɓaci na a kai.
Ya aka yi na fito jam'iyya wadda ba ta ci, ba ta kaza, ba ta kaza? Na ce masu kawai ai shi jirgin sama da gwaji ya tashi, kuma sai in ka fara ka ga inda kuskuren kake domin ka gyara. A wannan lokacin da na fito Council Galadima Ward before 2023, da na fito muka dai sha ana ta gwagwarmaya da mu dai, Allah kaddarci dai ba za ba mu da rabon mu ci ga wannan lokacin. Zuwa gaba su kuma 'yan wayannan jam'iyyar na Accord Party suka ga cewa ni ya fi cancanta a kaina, sai suka ce a ya kamata a ce 2023 in hito takarar dan majalisa, ma'ana House of Assembly. To Allah ya kuma muka je can Abuja, muka yi convention, muka yi duk abin da ake yi. Allah ƙarshe kuma aka tsayar ni a matsayin ɗan takarar House of Assembly a ƙarƙashin jam'iyyar Accord Party 2023. Sannan kuma ga wannan lokacin da muka dawo, mutane sun sha ɓaci na da dama, suka ce an bakka na kaya na danne, an yi ɓaci na. Ce haba, abubuwa da kuka gani siyasa ita mataki mataki ne. Saboda mi mutane abin da suka so a da zarar aka ji an ce kai ka je Abuja, to tunanin suka kai ka samu kaya, Ba za su taɓa tunanin cewa a'a, tafiya kai domin ka kwato haƙƙin su ba.
samu kaya.
A'a, su kawai abin da suke so kai dai wani ne zaka ba.
To yanzu idan Allah ya maka wannan kujera, wani ƙuduri kake da shi ga su matasan da sun ka jajirce ga wannan tafiya ga ma kowa?
To gaskiya ƙudurruka ma, saboda idan ka ji ƙuduri guda ne kenan.
Guda ne.
Ehe, to ni ƙudurrukan da ke nake da su a kai shi ne. Na farko, insha Allah, kun sai ta rayuwa su da yawa wanda ka cewa shi zai yi ba shi zai yi ba, amma muna kyautata tsammani ga rayuwarmu duk wani matashi wanda ke garan ka, ba zan sa da kowa ba, saboda ni Allah da ya halicce mu shi ɗaya ka iya sa da kowa. Amma da in Allah yadda, gwargwadon hali, duk wanda matashi wanda haƙƙi ne ya rataya a kanmu, za mu ƙoƙarta ko cikin cikin daji yake, za mu je insha Allah, za mu tura maƙarabbai domin su kai mashi haƙƙin shi. Na farko kenan. Kana kuma irin wayannan halayen da mu matasa muke ciki na mi ga dai rashin aiki na ya wadata. Saboda mi yanzu so da yawa za ka bi sama hanya, za ka ga matashi ya fi 100 kafin ka ga dattijo ƙwara guda. Matashi ya fi 100 saman hanya, jiran ɗaya kai wane ya wuce ke wane ba ne wane ba ne. To insha Allah, in Allah yadda, na yi alƙawari, in Allah yadda, matasan garin Anka, wallahi sai kun yi Allah ka sa in zarce, ba ma wai in tsaya a matsayin na Galadima ba, zan zarce a matsayin na Anka gaba ɗaya insha Allah. Sannan kuma na uku, ƙudurina na uku shine a irin halayen da muke shiga na rashin sana'o'in yi mu matasa, saboda su da yawa za ka ga cewa a duk lokacin da mun ka fito sai ka ji an ce wane ba ni kaza, wane ba ni kaza. To ni dai insha Allah zan yi ƙoƙari in ga cewa na gina matasa akan kowa zai samu sana'a yi. Kana kuma a hali mafi yawancin mu kun san wasu ba su iya sana'o'i irin wa'anga namu na abin nan ba. To insha Allah idan santa ce ta samu, ɗinkin hannu ne, saƙa ce, mata barnina ne, mina na duk wa'annan teloli ne, duk wa'annan dai wa'annan abubuwan da dai kana zaune zaka samu kuɗi cikin sauƙi ba tare da ka wahal da kanka akai ba. In Allah da za mu bi wa'annan hanyoyin domin mu ga cewa matasan mu sun zama su ne na ɗaya a cikin wa'annan 14 local government da muke da su a cikin garin Anka.
Masha Allah. To, idan ka duba wannan rayuwa, matasan mu suke yin siyasa.
Tabbas.
Amma kuma ba su ke amfanar ta ba. Me za ka iya cewa dangane da wannan?
To, bisa ga fi sabilillahi, ni yanzu abin da zan cewa shine ga matasan mu nake garin Anka. Allah hakikanin gaskiya, su da yawa mun sha wannan gwagwarmaya. Ni kaina tun kafin in kai wanga matsayin. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba, zan ma iya ƙirgawa ba. Akan me? So da yawa sai mun zo mun taru an mana alƙawarurruka a matsayin mu na matasa. Ba mu nan ba mu can. A yi alƙawari da mu, a rubuta sunayen mu, a je a samo kuɗi da mu, kuma a zo daga ƙarshe kuma ba mu ce komai ba. To, ta wannan hanyar ce su kansu matasan da ke garin Anka suka cewa shin wai to me yasa? To dai ba dai ilimi aka fi mu ba misali, ba kuma wani abu ne aka fi mu na ƙyalƙyalin duniya ba. Alhamdulillah, gwargwadon hali sun ga cewa ya kamata a ce su cire ɗaya daga cikinsu wanda ya suka ga cewa ya cancanta akan ya je ya nemo musu haƙƙinsu. Sai suka ga cewa shin wa ya fi cancanta? To, bisa ga fi sabilillah ba ni nace a zaɓen ba. Kawai dai su ne suka ga dama suka ce wane in ya cancanta a ce, tunda wancan lokacin kai ka sha yin wannan gwagwarmaya. Suka ce ya cancanta a ce kai fito yanzu a matsayinka na youth leader Anka. Ni ce masu a'a, zan fito a matsayin youth leader Galadima Ward, saboda zuwa gaba ba a san abin da Allah zai yi ba. To ta wannan hanyar ce nake gaya wa matasan mu, in Allah ya yarda, haƙƙi dai namu, saboda ni ma matashi ne. Haƙƙi namu, insha Allahu ba za ku taɓa yin inda kun sani da zuwa na wannan muƙamin ba.
Kuma in Allah ya yarda duk wani haƙƙi daga nan har birnin Sin, kai har ƙasar China in ya kai, matuƙar dai aka ce mu je, insha Allah za mu je domin mu ƙwato mana haƙƙin mu, mu zo kuma mu amfana da shi cikin garin Anka. Idan Allah ya ƙaddarci za ka wa matashi abu, ka yi mai abun da ko bayan ranka ya kalli 'ya'yanka zai yi ma addu'a, wane shi asali ya taka. Ba wai in taho Allah kai, Allah kai in baku naira 5 ko naira 10 in wuce ba, ko 1000, 2000, 3000 ba. Ba wannan a cikin raina ba. Ina ƙoƙarin ya za a yi in gina matashi domin me ko bayan raye insha Allahu zai ɗauko 'ya'yana ya tada su ya ce wallahi wane ya ma abu alheri. Don haka ban taɓa manta da ku ba. Kuma matasa ina ja gare ku domin me idan ba mu tsaya muka jajirce muka ce wai wanda zai ba mu kuɗi shine za mu zaɓi, to har abada muna fa gidan jiya, wallahi muna cikin cabo. Domin me idan muka tsaya muka fahimci rayuwa, wanda za su ba mu ɗin to su ne fa za mu zaɓi waɗanda kuma muka san cewa su ne adda wannan matsalar. Amma waɗanda ba su da abin da za su ba mu kuma su ke muke tunanin cewa za mu samu sauyi ga irin bala'ukan da muke shiga a cikin wannan gari namu. For example, mun sha irin yanzu misali za ka ga cewa an kama matashi ya yi kaza, ya yi kaza, duk kuna ganin cewa me ke kawo mana wannan rashin abin yi. Idan kana da abin yau na hita na je na samu kaza, gobe na hita na samu kaza, ban ma da lokacin da zan tsaya ma a yi cance da niyya, a yi cece kuce da niyya, a ce wane ya ce kaza, wane ɗan kaza kaza. A'a. Amma idan kana da abun yi ka hita ka yi kasuwancinka, baka damu da kowa ba, baka jiran wane ba ni, baka jiran wani ɗan siyasa. To ta wannan insha Allahu haƙƙinmu daga nan duk inda yake in Allah da na yi alƙawari zan je domin in je in nemo mana haƙƙinmu matasanmu kuma in raba mu kowa da in Allah ya yarda. Kana kuma akwai shugabanni waɗanda muke da su waɗanda muka nannaɗa a kowane mazaɓa. In Allah ya yarda idan ka ga cewa haƙƙinka ba a baka shi ba, kana da right, ina da number kowa ya santa. Kuma gwargwadon hali ana kira mu akan tambayoyi. To kana da right ɗin da zaka kira na domin ka tambaye ni ya aka yi mazaɓau kaza ba tare da an ba mu abu kaza ba. Kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari domin in ga cewa wane ne shugaban wannan mazaɓat. Matuƙar ba zai iya adalci ga abun da aka ba shi shugabanci a kai ba. To bisa ga fisabilillahi za mu iya cire shi mu sa a wani wanda mun kasancewa zai iya adalci ga abun da aka ba shi ya raba. In Allah ya yarda.
Wani kira da shawara za ka ba wa matasa a halin da suka tsinci kansu da tsadar rayuwa?
To, kiran da za ni ga matasanmu da ke cikin garin Anka da kewaye akan halin da muka tsinci kanmu da irin waɗannan bala'ukan da ke faruwa, ina muku jaje ba matasa ɗaya kaɗai ba, mutanen Anka gaba ɗaya akan irin wannan ibtila'ukan da ke faruwa a cikin garinmu. Don haka ina roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya na farko, kuma ina roƙon Allah ya sa garinmu ya koma kaman Madina akan zaman lahiya. Kana kuma magana ta biyu shine akan irin waɗannan abubuwan da ke faruwa bisa ga fi sabilillahi idan muka tsaya muka duba muka hanga muna da laifi mu ma, kuma su ma shugabanni suna da laifi. Amma ni idan muka tsaya muka sasanta juna, saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sulhu khair, sulhu alheri na. To idan muka tsaya muka yi sulhu da junanmu muka tsaya shin wani mataki ya kamata a ce mun bi domin mu zaunar da garin mu lafiya, za mu yi. Saboda mi duk wani abu wanda muke tunanin cewa za a kawo shi domin ci gaba sai mu tsaya mu kuma mu mai da shi kai ko da cutar da mu zai mu mai da shi kuma matsayin alheri ne gare mu. Mu gani mu rage cinci ce ku ce wane ya ce wane ya ce, sai Allah ya saka mana da abin da muke yi a kai. Kuma insha Allahu ba za a taɓa samun irin wannan matsalar ba.
To, daga nan ne dai muka kawo ƙarshen wannan zaman namu, amma sai dai muna son wani kira za ka yi dangane da wani fata kake yi wa wannan tasha tamu mai suna ta Ɗan Bako TV.
To, bisa ga fi sabilillahi a yau ban san ma iyakar murna da farin ciki da nishaɗi da annashawa wanda nake yi akan wannan tasha tamu ta Ɗan Bako TV ba. Saboda mi a gaskiya ya tasha tamu ta Ɗan Bako TV ina muku fatan alkhairi, kuma Ubangiji ya ƙaddarci cewa ku zamo na ɗaya a faɗin ƙasa baki ɗaya.
Insha Allah.
Magana ta biyu kuma ina muku fatan alkhairi domin me gaskiya yau duk wani ƙololo da ke cikin zuciyata na farin ciki yau ya bayyana. Domin me ina neman Allah ƙaddarci in samu irin wannan ranar. Domin me in tallata duk wani abu wanda ke cikin raina akan matsalolin da muke fuskanta gare mu na Anka baki ɗaya. Don haka wannan tasha ina godiya a gare ku, kuma Allah ya muku fa'ida ya ƙara muku ci gaba da farin ciki da nishaɗi da annashuwa. Kana kuma ina muku fatan alkhairi akan irin wannan ci gaba da ya zo mana akan kuma wannan farin ciki akan wannan aiki da muke yi baki ɗaya.
To, Kuma muna ma fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya datar da mu akan duk wata hanya wadda muka ɗauko a matsayin ci gaba ga al'umma. To, daga nan muka kawo ƙarshen wannan hira tamu da Allah ka yi, wato mai neman kujera ta Youth Leader Galadima Ward. Kuma muna mai fatan alkhairi, kuma muna neman goyon baya na al'umma a matsayin ku zo ku goya mashi baya, kasancewa kun ji jawabi daga bakin shi. Insha Allah sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu ku ji wanda kuma muka ɗauko.